بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu tashi kan wato ci gaba da karatunmu na Sahihul Bukhari, wanda muna cikin kitabu saumi. Za mu tashi babu siyamul bidi. Na'am.
نعم، باب صيام أيام البيض 13 و14 و15.
Na. To, wannan babi kenan wanda zai yi bayani akan wato azumin kwanukan su ake cewa ayyamul bidi, kwanakin hasken farin wata.
نعم. نعم.
Su ne 14, 13 ga daren 13 da na 14 da na 15, shine salasa asharata wa arba'a asharata wa hamsa asharata. Na'am.
نعم. حدثنا أبو معمر حدثنا عبد الوارث حدثنا أبو التياح قال حدثني أبو عثمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث.
Yace wannan hadisin Abu Ma'amarin kenan wanda ya daga shi zuwa ga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Sai da na Abu Huraira yake cewa shugaba Halili, wato badaɗina,
صلى الله عليه وسلم.
Halili badaɗina, shugaba sallallahu alaihi wasallama yi mun wasici da abubuwa guda uku.
نعم.
Na'am.
صيام 3 أيام من كل شهر.
Na farko, Abu Huraira yake cewa shine azumin kwana 3 na kowane wata.
نعم.
Yawwa, duk wata ya zama na samu yin azumin kwana 3.
نعم. نعم. وركعتي الضحى.
Da kuma rakar sallar waduha, shine raka'a biyu da ake yi lokacin waduha, shine lokacin hantsi.
نعم. نعم. وأن أوتر قبل أن أنام.
Hakanan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi mun wasici, shine na ukun, da in dinga yin wutiri na qabla ana anama, tun kafin in yi bacci. Yawwa, to shine malamai sun babbanta saboda kuma duba da irin ruwayoyin da aka samu musamman akan shi wutiri. Kaga yadda ya zo cikin ruwayar Turmuzi cewa a ƙarshen lamari wato shugaba sallallahu alaihi wasallama wutirinsa ya tiƙe ne zuwa ƙarshen dare.
نعم. نعم.
Yawwa, ya zama ƙarshen dare ake yin ta. Saboda haka in gurin malamai wutirin ka yi shi ƙarshen dare ya fi.
نعم. نعم.
Amma in ya zamo kana shayin cewa in ka kwanta ba za ka tashi ba sai asubahi, to ita shari'a a buɗe take. Sai ka aiki da wannan hadisin na Abu Huraira, ana yin isha sai ka gabatar da wutarinka. Shikenan, ko da ka tashi cikin dare, idan ka tashi shikenan sai ka ta salloli raka'a bibbi bibbi bibbi, shikenan ka riga ka gabatar da shi wutarin naka.
نعم.
To duk da dai shi babin ya yi shi ne dai akan shi azumin wayannan kwanaki guda uku na ayyamul bidi, shine daren 13 da daren 14, wato da kuma daren 15.
نعم.
Na'am.
باب من زار قوما فلم يفطر عندهم.
Na'am. To shi kansa kasance tunda kaga shi a babin yayi babi ne akan wato yin azumi a alyamu bidi, wayannan kwanakin nan guda uku na tsakiyar wata.
نعم. نعم.
To amma in ka duba a cikin hadisin, bai kawo nassin cewa hadisin ya yi umarni da yin azumi a wayannan kwanaki ukun ba. Kawai dai ya ce siyamin salasata ayyamin min kulli shaharin. Yawa, azumin kwana 3 na kowane wata. To shi yasa su malamai suka ce Imam Bukhari nan yana yin ishara ce zuwa ga wata ruwaya. Su da yawa yana yin haka. Zai yi babi, amma in ya kawo hadisi, ba mamakin hadisin da zai kawo da zai bayani akan wannan bai cika sharaɗin Da zai fitar da shi cikin sahihinsa ba. Yawa, to sai iya yin ishara zuwa ga wata ruwayar. Shi yasa gurin malamai akwai saɓani. Akwai waɗanda suka tafi akan cewa azumin kwana ukun ya zamo ayyamul bidi. Akwai kuma wanda suka tafi cewa wato shi azumin kwana ukun ya zamo ma a farkon wata ne. Saboda ruwayar da ta zo da ina ganin ruwayar a cikin ashabu sunan ne, cewa yana cewa kane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu salasta ayyamin kulli shaharin, duk wata shugaba yana azumin kwana 3. Wasu suka ce a'a, ai farkon goman farko ne ma. Akwai malam da suka faɗa haka, saboda kuma can ruwaya da ta zo wasu min kulla asharatin min kulla asharata ayyamin yaumin, duk kwana 10 kai mata azumi kwana 3. To haka dai akwai saɓani na malamai a cikin wannan. Allahu alam. To mu je.
باب ما زار قوما عن جاش.
Babu man zara qauman falam yubdir indahum. Babi kenan wanda ya ziyarci wasu mutane alhalin yana azumi, kuma sai ya zamo da ya ziyarce su din to bai ajiye azumin sa a gurin su ba. Na'am.
حدثنا محمد بن المثنى قال حدثني خالد هو ابن الحارث حدثنا حميد عن انس رضي الله عنه دخل النبي صلى الله عليه وسلم على ام سليم فأتته بتمر وسمن.
Yake cewa Na'am, wannan hadisin Muhammad bin al-Musanna ya daga shi zuwa ga Sayyidina Anas.
نعم.
Sayyidina Anas yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shigo gurin Ummu Sulaimin.
نعم.
Ita Ummu Sulaimin mahaifiyar Sayyidina Anas ce. Shikenan fa atatu bi tamrin wa samnin, sai ta zo wa shugaba sallallahu alaihi wasallama da dabino da kuma kamar man shanu haka, ta kawo shugaba sallallahu alaihi wasallama.
قال.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أعيدوا سمنكم في سقائه وتمركم في وعائه.
ya ce kuma yadda wato samnakun wannan man nakun cikin salkarsa.
نعم.
Wata murakun da kuma dabinan ku fi wa'ihi a cikin ma'ajiyarsa.
نعم. فإني صائم.
Domin ni ina yin azumi.
ثم قام إلى ناحية من البيت.
Kaga ta nan zaka fahimci wato aikin shugaba sallallahu alaihi wasallama, kowa yana da marka.
نعم.
Kuma duk wani aikin alkhairi da ka sani, babu wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam bai yi nuni a kansa ba. Babu wani aiki na alheri wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama bai bayyana ba. Yadda ya zo cikin wata ruwa yake cewa kulli ma'arufin sadaqatun, ba ta yi ai. Yawa, duk wani kyakkyawan aiki ladan sadaka ne a ciki. Kaga a can baya yayi babi akan mutum in ya ziyarci mutane ya ajiye azumi a gurinsu. Ya kawo hadisin Abdullahi bin Amrin ba, wanda kaga yana azumin ma da ya je gidan su wato shi ana zaton Salmani ne ko da shi da Abu Darda'i. Kaga da ya ziyarce shi ya ce masa yana azumi, ya ce a'a, ka ajiye azumin. Ya tashi zai yi leli, ya ce a'a. Kuma aka zo aka kawo shugaba sallallahu alaihi wasallam, shugaba ya tabbatar da shi akan wannan aikin. Ya ce inna lizaurika alayka haqqan, baƙonka yana da haƙƙi akan ka. Yawwa, idanka yana da haƙƙi a kanka, jikinka yana da haƙƙi a kanka. To kaga a can wajen sai ya nuna cewa idan baƙo ne ya je ya tarar da mutan gida suna azumi kuma ya ajiye azumin nan, kuma gashi shi kuma ya je, shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma ya umarni sun kawo abinci, ya ce su bar shi domin yana fa'in nisa ina cikin azumi. Na'am.
ثم قام إلى ناحية من البيت.
Sannan sai ya miƙe zuwa wani ɓangare daga cikin ɓangarorin ɗakin.
فصلى غير المكتوبة.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama yi sallah amma wadda ba a bar wajabtawa ba.
فدعا لأم سليم وأهل بيتها.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya addu'a ga Ummu Sulaimin wa ahli baita da kuma mutanen gidan baki ɗaya, shugaba sai musu addu'a.
نعم. فقالت أم سليم.
Sai Ummu Sulaimin ta ce,
يا رسول الله.
ya ma'aikin Allah,
إن لي حويسة.
Ina da wata keɓantacciyar buƙata, in ji sai da Ummu Sulaim. Ya Rasulullah, ina da wata keɓantacciyar buƙata.
قال.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama, to ma hiya, mecece wannan buƙatar taki?
قالت.
Ta ce, Ya ce, ya Rasulullahi, hadiminka Anas.
خادمك أنس.
Ka san uwa da ɗa. Yawwa, uwa ba su iyaye ba inda su burinsu ya tattara irin a jikin ɗansu. Sai ta ce, hadiminka ya Rasulullahi Anasu. Mu je.
نعم، فما ترك خير آخرة ولا دنيا إلا دعا لي به.
Shine take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam bai bar wata addu'a ba ta duniya ce ko ta lahira sai da yau sai da na Anas.
نعم، اللهم ارزقه مالا وولدا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam Ya ce, Allah marzuquhu malan, Allah ka wadata Anas da dukiya.
وولدا.
Ka wadata shi da 'ya'ya, ya samu haihuwa.
وبارك له.
Kuma kai masa albarka a cikin wayannan abubuwan. Kaku sai na Anas haka Allah ya masa albarka. Yawwa, ga dukiya, ga 'ya'ya, ga kuma albarka a cikinsu. Yawwa, shi yasa kaga ƙarshe ya ce Allah barika lahu, shi yasa a cikin komai albarka ake nema. In Allah ya baka 'ya'ya, nema albarkarsu. In Allah ya baka dukiya, nema albarkarsu. Duk abin da Allah ya baka, to nema albarka.
نعم.
Yawwa, shi yasa ko da wani za ga Allah ya sanya mata yake ta haihuwa a cikin 'ya'yansa. To kar wannan ya dame ka, shi ne Allah ya sanya ma albarka a cikinsu. Yawwa, in Allah ya sanya albarka a cikinsu, mace ɗayan sai tafi maza 10, sai tafi maza ma 100. Albarka ake nema. Yawwa, to shine kaga akwai ɗaya daga cikin yayyanmu tintini wajen shekara 50 tun kan a haife mu, Shehu da ya aurar da ita, sai ya zamo tana ta haihuwar mata, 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 babu maza. Ka san abin kishi na mata. Ita tsayar sai take ta ɗan ganin cewa ita maza take haihuwa, ita kuma mata. Zo ta gaya wa shi abin ya dame da, sai ya ce, kakki damu, kakki damu, ai albarka ake nema. Masu matan da Allah yake ta baki, to ki yi ƙoƙari ki nema albarkar su. Ƙarshe ku su ƴaƴa matan nan su suka ɗauki nauyin kowa ma a gidan baki ɗaya.
الله أكبر.
To haka ake albarka, albarka ake nema. Na'am.
نعم، فإني لمن أكثر الأنصار مالا.
Wato sayyidina Anas yake cewa saboda albarkar da addu'ar shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai na zamo ni ne mafi yawan mutanen Madina wajen dukiya.
نعم.
Muje.
وحدثتني ابنتي أمينة أنه دفن للصلبي مقدم حجاج البصرة بضع وعشرون ومئة.
Na'am. Ya ce ‘yata Umainatu kuma ta zantar da ni cewa shi Sayyidina Anas yana cewa sai da ya binne wato ‘ya'ya na cikin tsatsansa, ‘ya'ya irin ko jikoki ko ‘ya'yan jikoki, sai da ya binne kusan 120 da wani abu a lokacin da Hajjaji ya zo Basara. Ya ce annan lokacin ‘ya'yan da ya binne ya rufe rufe saboda ya yi tsayin rai da yawa. Yawa, ya ga kusan shekara kusan 90 a duniya, har da su ɗan ɗoriya ma. Na'am.
نعم. حدثنا ابن أبي مريم أخبرنا يحيى قال حدثني حميد سمع أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya kawo wannan hayyar kuma cewa wato don ya tabbatar ma cewa shi Humaidu dai ya ji wannan hadisi daga Sayyidina Anas, saboda suna ɗan taɓa shi da ta hanyar shi tadlisi shi Humaidu. Na'am.
نعم. باب الصوم آخر الشهر.
Yace babi kenan yin azumi kuma a ƙarshen wata.
حدثنا السلت بن محمد حدثنا مهدي عن غيلان وحول إسناده. وحدثنا أبو النعمان حدثنا مهدي بن ميمون حدثنا غيلان بن جرير عن مطرف عن عمران بن حسين رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه سأله أو سأل رجلا وعمران يسمع.
Na'am. Wannan hadisin Saltu ɗan Muhammadu kenan.
نعم.
Ya ɗaga shi zuwa ga Imran ɗan Hussein daga shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa hakika wani ya tambayi shugaba, ko kuma wato wani mutum ya tambaya a halin shi Imran yana ji. Faƙala sai ya ce, ya kai aba fulano.
يا أبا فلان.
أما صمت السرار هذا الشهر؟
Yanzu baka azumci wato ƙarshen wannan watan ba?
نعم. قال: أظنه قال يعني رمضان.
Yace, Yace ina zaton yana nufin Ramadanu.
قال الرجل: يا رسول الله.
Sai mutumin ya ce, ya ma'aikin Allah.
قال:
La ya Rasulullahi, sai ya ce, ya Rasulullah, ban azumce shi ba.
فإذا أفطرت فصم يومين.
To sai shugaba ya ce, to idan aka ka ajiye azuminka, to ka yi azumin kwana 2.
لم يقل السلت أظنه.
To amma shi Saltu, tunda ya karɓi hadisin ta hanyoyi guda biyu, da hanyar Abin Nu'man da Saltu, shi Saltu bai ce ya azunnuhu ya ani Ramadana ba.
يعني رمضان. نعم. قال أبو عبد الله.
Na'am, Imam Bukhari kenan ya ce an Mutarrifin an Imrana an Annabi sallallahu min sirar Sha'aban, yana nufin ƙarshen azumin watan Sha'aban kenan.
الله عليه وسلم نعم.
Yawa, duk da akwai saɓani cewa an ce shi sarar ɗin nan, jamhurin malamai wasu suna ganin cewa ana nufin ƙarshen wata, wasu kuma suna ganin ana nufin farkon wata ne. To idan an ce ƙarshen wata, sabo kuma kamar zai yi karo da hadisi nan da yake cewa kada ku gabaci yin azumin watan Ramadanu da azumin kwana ɗaya ko kwana 2, kamar aka ce Sha'aban sai ya riƙe kwana 1 ko kwana 2, shugaba ya yi hani da yin azumi a wannan rana. Sai ya ce illa an ya kunu sauman, sai dai idan azumi ne da mutum ya saba shi bisa ka'ida, wannan babu komai. Na'am, je to.
باب صوم يوم الجمعة.
Babi kenan a zai bayani akan azumin ranar Juma'a.
نعم. فإذا أصبح صائما يوم الجمعة فعليه أن يفطر.
To ya ce a cikin wata ruwaya, idan mutum ya wayi gari ranar Juma'a yana mai azumi, to ya zama lalle gari shi ya ajiye wannan azumin.
نعم. حدثنا أبو عاصم.
Ya'ani idza lam yasum qablahu wala yuridu an yasuma ba'dahu. Amma wannan yana nufin idan rana Alhamis bai yi azumi ba, kuma baya nufin yayi ranar Asabar, to abin da wannan hadisi yake nunawa, to ranar Juma'a ba zai yi azumi ba.
نعم.
Na'am, to mu je, zai yi bayani, mu je.
نعم. حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن عبد الحميد بن جبير عن محمد بن عباد قال: سألت جابر رضي الله عنه: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة.
Yace daga Jabir, ya inji Muhammad bin Abbadin, yace na tambayi Jabir dan Abdullahi al-Ansari, shin shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi hani ga barin azumin ranar Juma'a, shine mutum ya keɓanci ranar Juma'a da yin azumi ita kawai yake yi?
نعم.
Shin shugaba yayi hani ga barin haka?
قال: نعم.
Yace na'am, haka ne, inji Jabiru.
زاد
Gairu wani Abu Asimin kuma ya cikin tasa ruwaye yayi daɗi an yanfari da bisaumin, ma'anar hanin da aka yi, mutum ya keɓanci ita ranar Juma'a da azumi.
نعم. نعم.
To mu je.
حدثنا عمر بن غياث حدثنا أبي حدثنا الأعمش حدثنا أبو صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يصومن أحدكم يوم الجمعة إلا يوما قبله أو بعده.
Umar bin Hafs Wannan kuma hadisin Umar bin Hafs bin Giyasin ne, shi kuma ya ɗaga shi zuwa ga Abu Huraira, yake cewa na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa kada ɗayan ku yi azumi ranar Juma'a sai dai idan ya azumci rana kafin nan, shine Alhamis, au ba'dahu, ko kuma bayan sa, yana mai nufin in yayi Juma'a kuma zai azumci ita Asabar.
نعم.
Muje.
نعم. حدثنا عمر بن حفص. نعم. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن شعبة وحول إسناده. وحدثني محمد حدثنا غندر حدثنا شعبة عن قتادة عن أبي أيوب عن جويرية بنت الحارث رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها يوم الجمعة وهي صائمة.
Wannan hadisin Musaddadin kenan, ya karɓa ta hanyoyi biyu, da Musaddadu da kuma Muhammad bin Ja'far. Dukkaninsu dai sun tike kan ita Juwairiyatu bintul Harisi.
Take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shigo gurinta a ranar Juma'a. Wa hiya sa'imatun, alhalin tana azumi.
فقال.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita:
أصمت أمس؟
Kin yi azumi jiya ne?
قالت: لا.
Ta ce: A'a ya Rasulullah, jiya ban yi azumi ba.
قال.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
تريدين أن تصومين غدا؟
To kina nufin kuma gobe Asabar zaki azumi?
قالت: لا.
Ta ce: Ya Rasulullah, a'a, ni dai yau Juma'a dai shine nake azumi.
قال: فأفطري.
To sai shugaba ya ce: To ki ajiye azumin naki. Wa qala Hammad bin Ja'ad sami'a Qatadata qala haddathani Abu Ayyuba anna Juwairata
جعد حدثته فأمرها فأفطرت.
Da wannan hanyar ya sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarce ta da ta ajiye wannan azumin. Shi yasa a gurin malamai, gurin fahimtar, akwai maganganu gurin malamai da dama akan wannan. Kaga mu a mazhabin mu ta Imamu Malik, a gurin shi Imamu Maliku, duk da wannan hadisin ya zo ya hana mutum ya keɓanci ranar Juma'a da yin azumi, shi a gurin Imam Maliku yana ganin halaccin yin azumin. Saboda me? Shi a Imam Maliku a gurinsa ita ruwaya wani abu na nusuha zai iya zuwan mata ko makamancin haka. Shi ka'idarsa, wa'annan manya-manyan malaman nasa na cikin Madina, irin Sa'idu dan Musayyabi, irin su Ubaidullah bin Abdullah bin Umar bin Mas'ud, irin su Qasim bin Muhammad, wa'annan jijjiga jijjigan tabi'an, idan ya gansu akan wani lamari, to ba ruwa yadda za ta zo ta goge ayyukan wa'annan.
Subhanallah.
Saboda ruwaya ta iya yiwuwa, Allahu alamu, wani ne ko ya zo a farkon musulunci ko wani abu ya zo a yi nusu wannan. Shi kuwa abin da ya samu wa'annan malaman nasa na Madina a kansa ya tabbatar kusan wa'annan da su Sa'idu dan Musa, musamman fuqaha sab'atu ɗin nan, kusan dukkaninsu ƴaƴan sahabbai ne. Kusan dukkaninsu iyayensu sun lizumci shugaba sallallahu alaihi wasallama tun daga farkon lamari har zuwa ƙarshen. Irin su Salimu ne, mahaifinsu Abdullahi bin Umara, tun farkon lamari har ƙarshen lamari da shi aka gama komai. Irin su Qasim dan Muhammadu ne, su Urwatu, wanda suna ɗakin Sayyida Aisha, duk iliminta sun tattare. Irin su Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud ne, wanda ya lizumci Ibn Abbasin, duk iliminsa ya tattare. Sun tattare duk irin fatoyi, sun zauna da manya-manyan sahabbai, sun san komai abin da ya faru zamanin shugaba. To ba wata ruwa da za ta zo in ya ga wa'annan akan abu da zai tashi aikin wa'annan. Shi yasa shi Imam Maliku a gurinsa aikin mutanen Madina hujja ne a gurinsa. To kaji dalili. Shi yasa mu a nan Malikiya, wajen Malika abin da yake mashuri halaccin yin azumin ranar Juma'a. An fahimta?
Na'am.
Yawwa, shi yasa kuma duk da haka akwai malaman da wato daga cikin maganganun da malamai suka yi, suka ce shi kansa wannan hanin abu ne, hani ne na karhanci kawai. Ba hani ne na wanda yake na haramci ba. Wasu kuma suka tafi akan cewa halaccinsa kawai mutlaƙan, babu karahiya, kamar shi Imam Malik da Abu Hanifa ma yana kan haka, da manyan waziran nasa nan ƙwaya biyu su Abu Yusufa. Yawwa, wasu kuma suka gani ka keɓance shi da ranar, iya wannan ranar shine abin da yake makaruhi, wanda shine sananne a cikin mazhabar wato Shafi'iyawa. Yau ya Shafi'iyawa ko malamai sun yi bayani, wasu suna ganin dalilin da ya sa Sharu ya zo ya hana azumin a takaita, wato kan mutum ya ware Juma'a da yin azumi kawai. Wasu suka ce saboda rana ne da Yahudawa suke girmama wannan ranar, musamman ita ranar Asabar da Lahadi. Tunda ka ga zo za mu zo shi nan gaba, sai suke ganin kada ka dace kai ma, tunda su la Yahudu an ce duk rana Asabar in za su taru a gurin bauto su azumi suke yi, to kada kuma ku dace da Yahudu gurin wannan aikin. Abin da wasu suka faɗa kenan. Wasu kuma sun faɗi wani wannan. Allahu alamu.
Na'am.
Alhamdulillah.
Na'am.
باب.